Ina fatan mun gane. Ɗabi'ar ƙari da kunama take harbinka da shi, ruwan kunamar kuma yana maganin wannan ɗabi'ar dafin. Don haka in kunama ta harbe ka, sai ka samo ita kunamar ka kashe ta, kana sawa ka maƙala ta a inda te harbin, shikenan wannan ya ƙare. Ka karanta at-tibbun nabawi, amma na al-imamu Zahabi. At-tibbun nabawi na Zahabi, ba na Ibn al-Qayyim ba. Jama'a, mun gane wannan? Idan maciji ya cije ka, ya sare ka, in aka je aka datso ko shi macijin ko me aka kashe shi, aka je aka yanka naman shi aka kifa a daidai inda ya harbi, sai naman shi ya tsotsa gubar, sai ka zubar, shi kenan ka wasaki. Ka je karanta wancan littafin da ne ishara. Misali, daga cikin nau'ukan sihiri akwai sihirul mahabba, wanda ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dawuda, hadisi sahihi. Annabi ya kira shi da tiwala. Tiwala, inna ruqa wa tama'ima wa tiwala, shine asirin da ake dan wane so wance, wance ta so wane, kaza kaza, baka son gari kaza ka so shi, makamanta. Ɗabi'ar wannan asirin ana yin shi ne da abu mai sanyi, amma sanyin da ake cewa ana haɗa shi ne da abu mai sanyi, sanyin da ake kiran shi kama a ce ba. Shi yasa sai ga in za a irin wannan asirin sai a samu madarar yogurt mai ɗan sanyi, ko ya samu ɗan ice cream sai ya haɗa mata. Kai, wanda ya yi mata shopping, ya yi mata shopping, tana ci, shikenan an yi shopping ɗinta, an shofance ta. Sai ta ji wallahi in ba shi ba sai dai duk zan rabu da ku gwaggo, shikenan an asirce ta. Sai malamai suka ce in za a karya wannan asirin sai a samu nau'in icen da yake da gafi. Allah ya sa kun gane wannan Hausa ta, tunda Malam Jafar na zuwa ne muku kananci. Gafi ta ita eh gafi. Eh, to aka dattijo ne baba, dole ka gane. Wato ba ɗaci ba, ba bauri ba, ba hamami ba, kamar misali ya zan ce ne, abin da yake da gafi, magariya tana da zafi. To kamar kanwa, kamar kanwa, kanwa za a ce ba garɗi ba, kamar kaga kanwa tana da gafi. In ka samu kanwa ka zuba a ruwa, ka karanta abin da ya samu na Alqur'ani. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahma lil mu'minina. Karanta abin da ya samu na Alqur'ani, ba wannan mara lafiya ya sha ya wanka, shikenan sai watsaki. Kaga an yaƙi wannan nau'in asirin da ɗabi'ar da ta saba mishi. Amma sihiru tafriq ana haɗa shi ne da abu mai zafi haka, suna haɗa shi da abu mai zafi, sai a samu magariya sai a sa, sai kaga ta karya shi. Kunama ɗin can da ta harbi Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka hadisin ya zo cikin Musun a Mu'jamut Tabarani, da ta harbi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai samo gishiri ya zuba a ruwa, yana shafawa yana karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, nan da nan ta warke. To binciken da ya kamata ka yi, wace ɗabi'ar gishiri yake da ita? In ka je sai ka ji an ce gishiri yana da harara, yana da kaza. To malamai a cikin littattafan Tibbin Nabawi, in ka je kana da Ibnul Qayyim a daren nan, ka je ka duba a Tibbin Nabawi, in ya kawo wani sinadari, ice ko nama, sai ya faɗi ɗabi'a shi, wai yana gaya maka ɗabi'a shi ne da in za ka haɗa magani sai ka haɗa maganin akasin shi. To shine sai ka ga da ya zo maganan naman saniya a ciki, sai ka ji ya ce naman saniya mudirrun kaza kaza. Me yake ce maka? Ba wani magani da za a haɗa da naman saniya. Abin da yake nuna kenan. Ma'ana an ka ce za ka haɗa magani da naman saniya, a'a, zai zama yana da side effect ne ma, zai yi illa, ba zai magani ba. Sai ce naman doki mudirrun, ba haramci na yake magana ba, a maganance yana cewa ba a haɗa magani da shi. Amma halacci Ƙur'ani ya yadda, hadisi ya yadda, to sai a ci. To ya kamata mu je mu gane irin waɗannan ilmomin. In ba haka ba, wallahi za mu zama wa sunna 'yan takifi. Gasan sunna amma ba mu santa ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
Alhamdulillah. Tambaya ta kusa da ta.